Tawagar Najeriya ta sauka a Amurka kuma ta tattauna da masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro. Yanzu haka dai ƙasar Amurkan ta sha alwashin taimakawa Najeriya da bayanan sirri da kayan aiki da za a iya yaƙi da 'yan ta'adda a wannan ƙasa.
Irin wannan taimakon an sha bawa Najeriya shekara da shekaru. Abinda kullum yake damun wannan ƙasar tamu shine cin hanci da rashawa a cikin siyasa, cin hanci da rashawa a cikin kasuwa, cin hanci da rashawa a cikin aikin soja, cin hanci da rashawa a cikin 'yan sanda, cin hanci da rashawa a custom, cin hanci da rashawa a masallaci, cin hanci da rashawa a coci.
Jam'iyyun hamayya a Najeriya sun ce rashin tsari da rashin sanin darajar talakan da ake mulka ta sanya gwamnatin Tinubu ke yin kantafi da rayuwar al'ummar Najeriya, a cewar tsohon ministan shari'a a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya ce sauyi ake buƙata a halin yanzu.
Kasawar ta yi muni bisa la'akari da cewa yau an waye gari dukkan makarantu da ke da nasaba da gwamnatin tarayya, da ke da nasaba da gwamnatocin jihohi, gwamnatocin sun yanke hukuncin rufe su. Me ake nufi kenan? Arewa bata zauna lafiya ba ta huskar abin da ya danganci tsaro, kuma har yau abin ya faɗaɗa ta huskar abin da yake da nasaba da ainihin ilimi.
Kowaye mutum a arewacin Najeriya ɗin nan ƙarya yake ice ya kai kishin da Nuhu Ribadu yake wa gwamnatin Bola Tinubu, ko kuma ice ya kai kishin wasu da suke so a zauna lafiya a Najeriya. A duk arewa babu waɗanda suka kai Nuhu Ribadu.
Muna tafi da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
To amma da akwai waɗannan mutanen da Anas Finisha da Yusuf Jagora da kuma wato ko Haya Political da yan biyu mai washi, waɗannan mutanen ba sa ƙaunar ciyamansu domin ba sa son ci gabansa.
Wata jarida mikiya ta yi sharri akan mai girma sanata, to Alwan ma ya zo kuma ya ce ƙarya ya yi, sharri yayi. Wallahi azim sai kun tabbatar mana da inda sanata yake tattauna da wata jam'iyya zai koma wani guri, wanda wannan ƙarya ne. Mun yi fatahu ma ji sabon, mun yi rigimar ji sabon, mun fafutuka, ballantana me ake yanzu?
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A yayin da zaman ɗar da rashin inda aka dosa a Najeriya ke ƙara ɗaukar sabon salo, gwamnatin tarayyar ta ce a yanzu shiri ya yi nisa wajen ganin ta sake ɗaukar matakai na yaƙar 'yan ta'adda da ake ganin suna dab da gagarar kundila sakamakon irin yadda suke kai hare-hare a wasu sassan wannan ƙasa. Sai dai kuma a wannan mako ne dai wakilan Najeriya da Amurka suka gana domin tattauna yadda ƙasashen biyu za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tabbatar da tsaro a Najeriya, inda gwamnatin ta tura wakilai zuwa Amurka domin ganawa da hukumomin Amurkan domin lalubo hanyoyin da za a bi don magance matsalar wadda ta daɗe tana addabar 'yan ƙasa. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar aika sojoji zuwa Najeriya bayan ya bayyana ƙasar a matsayin ƙasar da yake sa ido, sannan kuma ya yi barazanar shiga domin fatattakar 'yan ta'adda. Haka kuma Trump ya yi barazanar dakatar da dukkanin tallafin da yake baiwa Najeriya, abin da ya tashi ƙasar tsaye domin ganin ta wanke kanta daga wannan zargi da shugaban ƙasar Amurkan ya yi. Daga cikin abubuwan da Najeriya ta nema akwai buƙatar a taimaka mata da kayan yaƙi da sauran abubuwan da ake buƙata domin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Inda a makon da ya gabata Najeriya ta fuskanci hare-hare masu zafi da suka ɗaga hankalin al'ummar ƙasa. 'Yan bindigar dai sun kai hari a makarantar sakandaren mata da ke garin Maga a jihar Kebbi, inda suka yi garkuwa da wasu ɗalibai. Haka kuma 'yan bindigar sun kai wani hari a cocin Christ Apostolic da ke Oke Isegun a ƙaramar hukumar Ekiti da ke jihar Kwara, inda suka kwashe wasu masu ibada. A wani ɓangaren ma an kai hari a makarantar St. Mary da ke jihar Niger, inda suka yi garkuwa da ɗalibai sama da 315 da kuma wasu daga cikin malamai. Sace-sacen ɗaliban sun zo ne a daidai lokacin da ake jimami bayan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya tabbatar da kashe Birgediya Janar Musa Uba bayan mahara sun yi musu kwanton ɓauna.
Waɗannan matsalolin duk sun faru a tsakankanin mako guda, wanda ta sanya tawagar Najeriya ta gana da ɗan majalisar Amurka Sanata Riley Moore, wanda ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda Trump ya naɗa domin su riƙa sa ido kan abubuwan da ke faruwa a Najeriya. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ya ce tawagar Najeriya ta isa Amurka ne a ƙarƙashin jagorancin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Kuma sun gana ne da manyan jami'an gwamnatin Amurka, ciki har da 'yan majalisa da ofishin kula da addinai na fadar gwamnatin Amurka da ma'aikatar harkokin waje da majalisar tsaron ƙasar da dai makamantansu. Sauran waɗanda suke cikin tawagar akwai Bianca Ojukwu, ƙaramin ministan harkokin waje, sai Kayode Egbetokun, babban sufeto janar na 'yan sanda, da Lateef Fagbemi SAN, ministan shari'a, da kuma Janar Olufemi Oluyede, babban hafsan tsaro na Najeriya. Cikinsu akwai Laftanar Janar Emmanuel Undiandeye, babban hafsan tattara bayanan sirri, da kuma Mrs. Idayat Hassan, hadima a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, sai Ambasada Ibrahim Babani, daraktan harkokin waje a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. Ganawar da wakilan Najeriya ta yi da hukumomin Amurkan, sun musanta zarge-zargen kisan kiyashi, inda suka nanata cewar kashe-kashen suna shafar dukkanin addinai da ƙabilu ne, ba wai tare da bambanci ba. A cewar Onanuga, gwamnatin Amurka ta bayyana amincewarta da yin aiki tare da Najeriya ta hanyar bayar da gudunmawar makamai da ɓangaren tattara bayanan sirri da dai makamantansu. Haka kuma ya ce gwamnatin Amurka ta bayyana shirinta na bayar da gudunmawa ga mutanen da matsalolin tsaro ya illata. Sannan kuma ƙasashen biyu sun amince da haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen fitar da tsari na bai ɗaya da za a yi amfani da shi wajen fuskantar wannan lamari. Wannan ta sanya na tambayi guda cikin masana harkokin tsaro a Najeriya, Ambasada Muhammad Tahir Suleiman. Shin wannan ziyara da tawagar Najeriya ta yi zuwa ƙasar Amurka mizani ne na fita daga cikin wannan ƙangi da ake ciki?
To ai idan ka kalli wato yadda siyasar duniya take tafiya, ita kanta abin da Najeriya ta yi, ai abin da ta yi daidai ne, domin ƙasa ce wadda Najeriya take hulɗa da ita, kuma ƙasa ce wadda ba a bar yarwa ba a fuska ta siyasa da zamantakewar duniya ma, da technology da tsaro da harkar soji duka dai gaba ɗaya. A ƙasar Amerika ƙasa ce wadda dole ta zama a gaba, wadda ko kana so ko baka so sai ka neme ta, wani lokacin ita ma kuma akan wani abin ta neme ka. Asalin kaga abin da ya faru Najeriya, ba wai wayannan matsalolin da suka taso tun farko ai za a iya maganin su. To amma kamar yadda kullum muke cewa a shugabanninmu, musamman a arewa, to da Najeriya gaba ɗaya, za ka samu cewar wato ba da gaske muke harkar yaya za mu tallafa wa ƙasarmu, ya za mu maganin kaza ba, ya za mu maganin kaza. Matukar muna ganin za mu iya fita neman abinci mu dawo, wasu za su fita su dawo su same mu, za mu iya zuwa can, sai muke ganin kamar cewar ai komai daidai ne. Yanzu da abin ya taso kuma suka ga gadan-gadan cewar American da gaske take, kuma gaskiya da gaske take tun magana ta farko. Ai kaga sun shirya tawaga sun tura ta ita American, sun je sun tattauna da 'yan majalisu da duk wanda ya kamata su tattauna da shi, sun kawo hujjojinsu na cewar wancan ikirarin na baya ba gaskiya ba ne. Amma yana da wahala ka iya goge wannan maganar a zuciyoyin a jami'an gwamnatin Amurka, har shi shugaba Trump din. Abinda Najeriya dama take buƙata shine taimako da agaji na ɓangaren tsaro, abin da ya shafi intelligence, abin da ya shafi makami, abin da ya shafi training. To amma irin wannan taimakon an sha bawa Najeriya shekara da shekaru. Abin da kullum yake damun wannan ƙasar tamu shine cin hanci da rashawa, cin hanci da rashawa a cikin siyasa, cin hanci da rashawa a cikin kasuwa, cin hanci da rashawa a cikin aikin soja, cin hanci da rashawa a cikin 'yan sanda, cin hanci da rashawa a custom, cin hanci da rashawa a masallaci, cin hanci da rashawa a coci. Waɗannan abubuwa su ne suka haɗu suka zame wa Najeriya karfan kafa, ta kasa gaba ta kasa baya.
To amma wato ambasada, ta yaya za a iya magance wannan abu, tunda ta bayyana cewar an daɗe ana ba Najeriya irin wannan tallafin kayan aiki, tallafin kuɗi, tallafin bayanan sirri, amma kuma bata sauya zani ba?
Kasan ita wato Amurka, yadda ƙasashen duniya suke tsoronta, ba sa tsoron Allah haka, saboda ta isa, ta girma, ta kasaita. Duk abin da kake tunanin cewar ba za ta iya ba, za ta iya. Duk abin da kake tunanin cewar ba za ta iya shiga ba, za ta iya shiga, kuma babu wanda zai iya ɗaga mata kara. So saboda haka ta Wannan mummunan wahala da mutanen Najeriya, musamman mutanen arewacin Najeriya, suka shiga a dalilin wannan barazanar, ta kila shugabannin Najeriya su dawo cikin taitayinsu su fara ɗaukar matakan da suka dace saboda wannan barazanar. Amma ina tabbatar maka da cewa barazanar da Amurka ta yi tabbas ta gigita shugabannin Najeriya, domin su ne ke da mulki, suke da madafun iko, suke da kuɗi, suke da iko. Saboda idan Amurka ta shigo, ba wai za a samu wani gyara bane da ake tunanin za a samu gyara, amma su abin da suke riƙe da shi za su yi asararsa.
Ambasada Muhammad Tahir Suleiman kenan, wani mai nazari kan harkokin tsaro a Najeriya. Sai dai wannan hali da aka tsinci kai, an ji yadda gwamnatocin arewacin Najeriya da yawansu sun ba da umarnin rufe makarantu domin gujewa irin wannan hali da ake ciki na sace ɗalibai, musamman a makarantun kwana. Sai dai kuma masu adawa da gwamnatin na masu cewar akwai gazawa ta gwamnati da har ta kai ga rufe makarantu, wanda zai zama barazana ga ilimi a yankin arewacin Najeriya. Barista Abubakar Malami Sani, tsohon ministan shari'a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, na daga cikin masu miƙa ƙalubale kan yadda ake samun koma baya daga gwamnati wajen ƙin ɗaukar matakan da suka dace wajen magance matsalar tsaro.
Abin tambaya a nan shine, shin wannan gwamnatin ta ci nasara ko misƙala zarratin wajen maganin damuwa da ke da nasaba da tsaro, musamman abin da ke faruwa a arewa? Ansa ita ce, ko dai akwai rashin sanin makama aiki, ko kuma akwai kasawa, ko akwai sakaci. Babu da za a yi ka kore ma wannan gwamnati ɗaya daga cikin waɗannan. Kasawa ta bayyana saboda an kasa ɗaukar kowane irin mataki wanda zai taimaka ma mu'amala da ta danganci damuwar tsaro da ake da ita a ɓangaren arewa. Kasawar ta yi muni bisa la'akari da cewa yau an waye gari dukkan makarantu da ke da nasaba da gwamnatin tarayya, da ke da nasaba da gwamnatocin jihohi a wannan yanki da nake ambata ma, a umarce gwamnatocin sun yanke hukuncin rufe su. Me ake nufi kenan? Arewa bata zauna lafiya ba ta huskar abin da ya danganci tsaro, kuma har yau abin ya faɗaɗa ta huskar abin da yake da nasaba da ainihin ilimi. Noma, kamar yadda ka sani, uwa uba an kore kowa daga gonaki. To me wace riba ce arewa ta tashi da ita ta huskanta ta samu akan abin da ya danganci wanzuwar wannan gwamnati da ke da nasaba da jam'iyyar APC? Gazawa ce ta gwamnatin tarayya, gazawa ce ta gwamnatocin jihohin da ke da nasaba da jam'iyyar APC a ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Gazawa ce, sakaci ne. Lokacin da damuwa ta samu wadda ta danganci cewa ainihin 'yan Boko Haram suna amfani da makamai waɗanda sun ka masu muni kan fiye da makaman da ainihin sojojin Najeriya ake zargin suna da su. Matakin da muka ɗauka shine na ɗaukan matakai na samun makamai waɗanda sun ka rinjaye nasu. Wanda a sanadiyar haka muka shigo da su Kano, wanda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an ka murje su, an ka maishe su tarihi ta huskar abin da ya dangace hito na hito. Da bayyanannen abu ne cewa ko da muka shigo gwamnati a wannan lokaci, ko masallaci zaka shiga ko coci zaka je, waɗanda su ne wurare mafi aminci game da abin da ya danganci irin tamu tarbiyya ta addini. E ka tsinci wani da bakan leda bage, sai hankalinka ya tashi. In ba a kai farmaki yau ta huskar bama bamai ba a kasuwa, gobe ana kai shi a coci, jibi a kai shi a masallaci. Ma'amalolin da ke da nasaba da tsaro ana shiga, an huskanci barazana ta shiga cikin wani yanayi, wani hali mai muni. In ba ɗauki mataki ba, za a wayi gari ya zama ainihin ba mu karatu a matsayinmu na 'yan arewa, ba mu noma a matsayinmu na 'yan arewa, ba mu cikin kwanciyar hankali da limana a matsayinmu na 'yan arewa. Amma me ya biyo baya? Sai wasu daga cikin ainihin jama'a waɗanda ke da nasaba da wannan jam'iyya ta APC, waɗanda kuma zaɓaɓɓu ne a mataki na Senate, da kuma jama'a waɗanda ke da nasaba da ainihin jiha, waɗanda zaɓaɓɓu ne a mataki na majalisar jiha, suka ɗauki mataki na kururuwa da kira ga gwamnatin tarayya da hukumomi na gwamnatin tarayya cewa ainihin a tsohon Attorney General, tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya ba da jawabai na ƙarya. Suka kuma yi kira ga gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki na kama Abubakar Malami da gabatar da shi a gaban hukuma a dalili na ba da ainihin jawabi ko kuma information na ƙarya.
Tsohon ministan shari'a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan, Barista Abubakar Malami San, a wata tattaunawa da aka yi da shi. Sai dai kuma wannan suka da yake yi ya zo ne a kabar da wasu ke cewar ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, na yin duk mai yiwuwa wajen ganin an saisaita lamura, kuma wannan tawaga da ta je ƙasar Amurka la shakka wata hanya ce ta magance matsalar da ake ciki. Ga dai shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Abdulmajid Danbilki Kwamanda.
Ina so duk waɗanda suke tunanin cewa Nuhu Ribadu mutum ne ya sakaki, Nuhu Ribadu bai taɓa sakaki ga aikinsa ba tun kafin ya zama NSA. Tun lokacin yana EFCC da lokacin da ita fi Afghanistan akan harkar tsaro ije shekara 2, daga lokacin da ita fi Majalisar Ɗinkin Duniya ya je yi aiki akan harkar tsaro, ya riga san harkar tsaro, da ita itashi, da ita girma, akan ta kuma yi ilimi. Kuma mutane su sani fa, lauya ne, barista mai zaman kansa, ya san duka dokokin duniya. Don haka da ije ya zauna da wannan ɗan majalisar, sannan kuma ya zauna da ministan tsaro gaba ɗaya na Amerika. Kaga kenan inda mutane suke tunanin Ribadu, to ya huce nan. Allah ya sa ina da kishin Najeriya, ina da kishin gwamnatin Bola Tinubu, ina da kishin tsaron Najeriya. Don haka idan ya ba da umarni, ai ba shine zai tafi wajen yaƙi ba. Kwamandoji zai ba umarni, sannan kuma kwamandoji su je su ba sojojinsu umarni. Shi a wajen wannan ya fita. Ya za a yi a leƙo waɗanda ike 'yan ta'adda ne riƙaƙƙu da sauransu? Kaga duk wannan a matsayinsa na intelligent duk yana haɗa wannan, amma idan ya haɗa fa, report ɗin su zai ba. Don haka Nuhu Ribadu duk wannan izage shi akan wannan al'amari bai masa adalci ba. Kuma kullum abin da na yadda da shi, fuka-fukan gwamnatin mai girma Bola Tinubu shine Nuhu Ribadu. Yanzu gashi Amerika ta ce shi ta yadda ta zauna da shi, kowanne team za a kafa a ƙarƙashinsa ya zama shine leader, kuma hakan aka yi. Ya je ya zauna da wannan dan majalisa da ya kai wannan petition na waɗannan 'yan Najeriya da ba su da kishin ƙasarsu, ba su da kishin al'ummarsu. Ya je ya zauna da shi, ya zauna da ministan tsaro na Amerika. Ka san ku ai ba ƙaramar daraja Allah yi masa ba Nuhu Ribadu. Kuma Bola Tinubu da yawa ina cin albarkacin Nuhu Ribadu a arewacin Najeriya. Kowaye mutum a arewacin Najeriya ɗin nan ƙarya yake ice ya kai kishin da Nuhu Ribadu yake wa gwamnatin Bola Tinubu, ko kuma ice ya kai kishin wasu da suke so a zauna lafiya a Najeriya. A duk arewa babu waɗanda suka kai Nuhu Ribadu.
Abdulmajid Dan Mulki Komanda kenan, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group na jam'iyyar APC. To wannan kenan. Da haka kuma miyo ƙasa-ƙasa mu shigo al'amuran siyasar jihar Kano, inda an san yadda a baya-bayan nan tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a inuwar jam'iyyar APC, Malam Inuwa Waya, ya zayyana cewar ba zai takarar gwamnan Kano a kowace jam'iyya a shekarar 2027 ba. Sakamakon hakan zai zuba idanu domin ganin an gyara jam'iyyar APC bisa shawarwarin da zai ci gaba da bayarwa. Matashi Mustapha Gaya na daga cikin ahalin siyasar gidansa, ya zo bayyana cewar yana tare da wannan ra'ayi.
So mun ji matsayar Malam Inuwa Waya, kuma duk inda yake a siyasance, tun da dai dan jam'iyyar APC ne, muna tare da shi 100%. Mun ji hukuncin da ya yanke yanzu, kuma muna tare da shi 100%. So amma ka san akwai wani yanayi da zai zo wadda magana ta Allah, wannan hukuncin nasa in mun ga da yiwuwar a dawo a canza, za mu yi ta kiraye kiraye, muna matsa, za mu yi ta pushing har sai ya dawo ya amsa kiran al'umma, saboda nagartarsa da muka kalla da kuma irin yadda yake so a kawo gyara a jihar Kano gaba ɗaya da rayuwar matasa.
Amma wasu suna ganin cewar kamar wai tsorata yi ma, shi yasa ya ce bari ya janye wannan takara, saboda akwai zawarawa da suke neman waccan kujera sun yi nisa.
Duk wanda ya san Malam Inuwa Waya, ya san waye shi da irin gwagwarmayarsa da gogewarsa a rayuwa, bana tunanin zai iya yin wannan tunanin, saboda gogaggen mutum ne, babban mutum ne wanda ya gwagwarmaya kala-kala daban-daban a mataki na ƙasa da ma ƙasa da ƙasa, ba ma kan jihar Kano gaba ɗaya ba. To
ina me yasa ba zai haƙura ya zo a yi gwagwarmayar nan da shi a 2027?
So yanzu hukunci ne wanda ya yanke on his own, duk da ya dan taimaki, ya dan yi kware-kware da meeting da mutanensa. So amma muna ganin nan gaba gaskiya za mu zo mu pushing lalle lalle sai ya dawo ya yi wannan takarar.
Amma yana cewa ba zai fice daga cikin jam'iyyar APC ba. Ba ka gani wasu jam'iyyu a gefe idan suka ga cewa yana da nagartar da za su kiraye shi domin ya takara, bai kamata a ce zo ya karɓa wannan kudiri nasu ba?
To Malam Inuwa Waya gaskiya an daɗe ana zawarcin sa ma tun kafin yanzu a sauran jam'iyyu na adawa, ballantana kuma yanzu da ake ganin ya fito, jama'a sun so shi, suna ma kan san shi. So kaga dole jam'iyyu daban-daban su ta zawarcin sa, kamar yadda a wannan lokacin ma a wannan gabar akwai jam'iyyu da yawa da suke neman shi. Wayansu ma suna cewa ya zo jam'iyyar sai musu takarar gwamna, amma ya zaɓi ya zauna a jam'iyyar APC. So kaga ya wuce duk irin ka tsaya kana wani gutsatsarin maganganu a kan shi, kuma gogagge ne wanda duk wani role ko shugaban ƙasa aka bashi zai iya riƙewa kuma a samu ci gaba.
Matashi Mustapha Gaya kenan, daraktan yaɗa labarai na social media na gidan siyasar Malam Inuwa Waya.
Sai da kuma a yankin karamar hukumar Bunkure mun karɓi bakuncin Muhammad Sallau da ke cewar shugaban karamar hukumar na yin ayyukan a zo a gani, amma kuma wasu daga cikin jami'an gwamnatinsa sun mai da tsarin rijiya ta ba da ruwa amma guga yana hanawa.
Amma matsalar da take tattare da mu shine akwai mutane da ba sa son ci gaba domin tallafin da yake ba mutane na kayayyaki da taimako. Sannan kuma a Bunkure ana samun jami'an tsaro na sa kai wanda suna ba da gudunmawa, wanda ya kai mai girma ciyaman ya musu alƙawarurruka da dama. To amma da akwai waɗannan mutanen da Anas Finisha da Yusuf Jagora da kuma wato ko Haya Political da yan biyu mai washi, waɗannan mutanen ba sa ƙaunar ciyaman su domin ba sa son ci gabansa. Kuma wannan abin da suke rusa shugaban ƙaramar hukumar Bunkure suke suna zuba masa da kima da mutunci. Babu hujja a ce za a zo a raba kayayyakin alheri ga mutanen Bunkure na kuɗi da POS da yanjin taliya da buhunan fulawa, a ce kuma an zo ba da babura ga jami'ai masu ba da kariya ga al'umma, an ba da baburan nan ga wasu, wasu kuma da suka dace a bawa an hana su baburan nan, an cinye saboda waɗannan mutanen masu zalunci. Ciyaman, muna kira gare ka, ka rabu da su, da yan biyu mai washi da shi kansa ya Haya Political, ka tattara ka watsi da su da Yusuf Jagora. Yanzu aka cewa an samu rashin tsaro a Bunkure, za su iya fitowa, duk suna can suna bacci, ba wanda zai iya fitowa a cikin su. Amma yau idan ka ce ka ɗauko shugaban forest, ka ce ya toho, ɗauko ya'u na gindin garu, to waɗannan mutanen ka ɗauko su, ko DPO ya sani ko tantama bana, ka je ka tunkari DPO zai gaya maka wannan, kuma yana tutiya da su, wanda in ba su babu wanda za a sa gaba.
Muhammad Sallau Bunkure kenan, guda daga cikin ahalin siyasar NNPP Kwankwasiyya. To kamar yadda aka sani dai, har yanzu ana ci gaba da kare kaina tsakanin ahalin siyasar da suka yi imani da Sanata Barau I Jibrin da kuma waɗanda suka amince da tafiyar siyasar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo. Inda a wannan lokaci muka karɓi bakuncin Adamu Abdullahi Karkasara da ya ce hassadar da ake yi wa Sanata Barau ita ke ƙara nuna ya kusa zaunawa a kujera mafi maiko a matakin jihar Kano.
Hanya mai sauƙi kullum fitowa take ta yadda sanata zai zama gwamnan jihar Kano, domin irin hassada da ƙalubale da ƙyashi da ƙirƙirar ƙarya da sharri kullum da ake bujuro da shi, wai ta wannan hanyar suke gani za su tare sanata, wanda a baya ma an yi fiye da duk abin da ake yanzu. Allah kuma ya bashi abin da ba a taɓa tunani ba, yau shine na biyar a Najeriya. Amma sai a wayi gari mutane su zo su yi ta ƙarerai, wancan ya ƙirƙiri kaza, wancan ya ƙirƙiri kaza. Duk da mu wannan salon shi muke gani tun daga 99 lokacin da ya fito a majalisa a Tarauni. Idan muka ga an fito sanata zai yi takara ko zai yi harka, ba mu ga ana yi masa irin waɗannan abubuwan ba, to sai mu zama shock, ma'ana sai mu zama jikin mai. Amma da zarar mun ga kowa ya bujuro da sharrinsa da ƙaryarsa da kaza ɗinsa, to wallahi sai mu ji hankalin mu ya kwanta. Amma burin mutanen Kano na 'yan kasuwa, 'yan boko, matasa, ɗalibai, mata, dattawa da suke buri sanata zai karɓi Kano ya gyara Kano a hannun waɗannan mutanen da suka jefa ta cikin masifa da bala'i, in Allah ya da burinsu zai cika. Babban abin da muke jan hankali shine wata jarida mikiya da muka ga ta yi ƙarya, ta yi sharri akan mai girma sanata. To Alwan ma ya yi kwanan nan, ya zo kuma ya ce ƙarya ya yi, sharri yayi. Wallahi azim sai kun tabbatar mana da inda sanata yake tattaunawa da wata jam'iyya zai koma wani guri, wanda wannan ƙarya ne. Mun yi fatahu ma ji sabon, mun yi rigimar ji sabon, mun fafutuka, mun buga, mun buga a ji sabon. Alhaji sanata yana nan a jam'iyya, wasu sun fita sun bashi ya zauna a jam'iyya. Allah ya masa na biyar a Najeriya, ballantana me ake yi yanzu? Muna kira ga mutane, duk wanda ya kira ka ya ce sanata zai raba mashin ka bashi kuɗi, sanata zai raba kaza ka bada kuɗi, zai yi kaza ka yi kaza, za a baka mashin, ƙarya ne, yan wannan ne, yan damfara ne.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, mataimaki na musamman ga Sanata Barau kan yaɗa labarai. Sai dai a daidai lokacin da muke naɗe tabar mashirin, wasu rahotanni suka bayyana cewar ɗaliban nan mata da aka sace daga makarantar gwamnati da ke garin Maga a can yankin karamar hukumar Danko Wasagu ta jihar Kebbi sun shaƙi iskar 'yanci bayan tattaunawar sulhu da aka yi ba tare da amfani da ƙarfin soji ba. Rahotanni sun bayyana cewar ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da kuma hukumar DSS ne suka jagoranci wannan tattaunawa, wanda ya kai ga sakin yaran guda 24 ba tare da sun jikkata ba.
Yau nawa ga wata? Me sunan makarantanku? Maga ko? A wani state? To da yardan Allah za ku koma gida lafiya.
Wannan.
Wannan da ya faifan bidiyo ne da yaran suke bayyana sunayensu tare da bayyana kwanan wata da aka sake su tare da alƙawarin miƙa su ga iyayensu. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu lafiya.